Guys, barkanku da zuwa Arewa Network. Ok, insha Allah wannan bidiyon, kamar yadda kuka gani a farko, za mu nuna muku top 3 app. Wayannan app ɗin guda uku su ne wanda za mu dinga kawo muku irin wannan abubuwan, app dai masu ɗan kyau haka. Ok, kuma masu amfani. Shi ne yanzu muka kawo muku, ga su nan top 3. Ga shi nan yanzu app na farko, ga shi nan Quick Cursor ɗin nan, shi ne zai baka damar da abu yana sama, ba dole sai ka kai hannunka ka taɓa ba, kamar irin masu tablet, masu manyan wayoyi, ko kuma kawai dai kana ɗan aiki kuma baka son ka kai wajen, zaka iya aiki da shi. Ok, kana installing ɗin app ɗin, za mu ajiye muku link ɗin shi a ƙasan bidiyon nan, zai buɗe ma kamar haka. Sai ka danna alamar next, ka danna alamar kai wannan good ɗin nan, sai ka bashi permission haka, sai ka bashi allow. In kana so yayi showing akan a fuskar ka kamar haka, kun ga kamar haka, to sai ka kunna haka. In kuma kana so ka kashe shi, to bari mu gwada kunna shi. Ok, to sai ka fito, sai ka koma cikin app ɗin, ga shi nan, to sai ka danna alamar ga service ɗin shi nan, sai ka danna alamar OK, sai ka danna alamar accept service, sai ka danna next, next, OK. Zai kai ka directly cikin accessibility, shi ma nan sai ka buɗe ka ƙara bashi permission, sai ka koma baya. To kamar yadda kuke gani yanzu, kun ga ya karɓi, kun ga ya fara aiki, ya karɓi permission ɗin duka da muka bashi. Abu na gaba da za ka yi a nan wajen shi ne yanzu nan sai setting. Ok, ga shi nan tap nan wajen da irin in za ka yi normal tap da waye da waye dai, wajen tap ɗin shi ne da yanayin yadda zai dinga nuna maka. Ok, wannan sai a pro. Ok, mu ba sai mun yi su pro ba, amma dai bari mu yi aiki da shi a haka. Ga cursor ɗin wane kala da waye, wannan duk sai a premium version ne wannan. To kamar yadda kuke gani yanzu shi ne yadda ake saita shi, yanzu kuma sai yanayin yadda za a yi aiki da shi. Kamar yadda kuke gani, in ka fito haka, za ka ɗan taɓa nan ƴar alaman nan, za ku ga wannan abun ya fita. To kawai sai ka kai shi ko ina ne, ko nan wajen kake so ka taɓa nan, kawai sai ka ɗan clicking a kan shi haka, sai ka yi scrolling, sai ka danna haka, sai ka shiga ciki, sai ka yi scrolling, sai ka taɓa alamar setting, duk inda kake so haka sai ka shiga, kuma ko ina ka taɓa zai shigar maka. To shi ne aikin app ɗin. Daga ɗan nan za ka ɗan shishiga daga farkon setting ɗin shi, za ka ba shi wannan permission ɗin, zai maka ko ina ne kake so ka taɓa zai taɓa maka, kuma zai kai clicking a kan shi ko ina ne. Kun ga yana ta clicking a nan wajen, in message ne, in calling ne, in duk wani abu da kake so. To wannan shi ne a taƙaice game da app na farko a wannan. To shi ne za ka yi, bari mu ɗan mai clear data mu dawo da shi farko, sai ku ga setting ɗin da za ku fara yi mishi, saboda ni na ɗan yi aiki da shi ne, shi yasa bai nuna wannan wajen ba da farko. Bari ya wuce. Set, next, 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 sai ka ba shi permission. Yawwa, ok, kun ga gashi nan nan wajen yanayin yadda za a yi ya dinga showing. Kun ga nan wajen da nan shine wajen control ɗin cursor ɗin. Za ku iya rage shi haka, za ku iya barin shi a power ɗin shi, za ku iya ce iya yadda zai dinga control. Shi amfanin wannan abun, duk inda ka kai hannunka nan wajen, to kawai za ka ga cursor ɗin ya fito. Za ka iya rage shi, za ka iya ƙara shi. Bari zan gwada ƙara shi haka, in kai shi, sai in danna next, sai na je wajen service ɗin, ka danna OK, accept, next, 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 OK, sai ka buɗe service ɗin, sai kai back, sai ka ƙara back. To kamar yadda kuke gani yanzu ya fara controlling. Kun ga duk inda na yi scrolling a nan, kawai kana taɓa, kana cikin taɓe-taɓen ka haka, kawai in dai hannunka ya je wajen, ka ga kawai za ka ga ya fito, ka gani. To shi ne za ka iya rage shi, za ka iya ƙara shi, kuma duk inda ka yi clicking a kai zai ko ɗan irin haka. Misali kana ɗan screen record kamar yadda nake, to ina so na nuna muku wani waje da za a yi tap, za ka iya using da wannan, ba sai ka sa wani signal ba kana ɗan ɓata wa kanka lokaci. Kawai za ka ce kun ga nan za ku taɓa, sai ka janyo app ɗin, arrow ɗin, sai ka yi clicking a kan shi, shikenan. Kun ga sai ku yi haka, za ka iya yi da shi, ba ma dole sai za ka yi wani abu ba. Kawai ma masu irin screen record ɗin nan, kana so ka showing mutum abin da zai taɓa, za ka iya using da shi haka, sai ka taɓa mishi, kuma sai ka yi clicking. Na san dai nan ana gani sosai game da clicking ɗin da komai da komai. Ok, wannan shi ne a ɗan taƙaice game da wannan app ɗin. Yanzu sai mu je game da app na biyu.
Ok, yanzu sai mu matsa game da app na gaba. App na gaba shine gashi nan, Black Screen, gashi nan. To shi amfanin wannan app ɗin shine kamar yanzu misali kana kallo, to sai ya zamana kawai kana so ko baka da caji zai maka saving, kana so kayi saving ɗin caji, to shine zaka iya aiki da shi wajen kai. Yanzu kamar misali ace dai ina kallo kamar haka a YouTube, to yanzu abunda zan yi, in ka sa wayarka sleep, abunda kake kallo zaka ga yayi stopping, kuma irin kana so kawai ka sa ta sleep kayi wasu ayyukan ko kuma dai ka wannan. Kamar yanzu haka, kamar yanzu kun ga wannan waƙar ina jin ta, bari zan kunna ta misali haka, sai in sa danna app ɗin, sai ya mayar mun, ya ɗauke mun rubutun haka kamar dai ta shiga sleep normal, kuma sai yana aiki. Bari ku gani.
Heard it through the grapevine that you're out here doing just fine when I
Ok, yawwa, kamar yadda kuke gani, kun ga na sa kunna waƙa, na sa wayar a sleep kuma tana aiki kowane irin bidiyo ne. Bari ku gani.
Ready to launch your business? Get started with the commerce platform made for entrepreneurs. Shopify is specially designed to help you start, run.
Ok, kamar yadda kuke gani, wannan shine a taƙaice dai ɗan amfanin app ɗin nan.
What are the things that we can
Kawai shi dai zai sa wayarka tayi blank, kana kallon bidiyo haka, kana kallon menene dai, kawai kana so dai a lokacin tayi blank, baka so kayi watching ko kana wani aiki ne ko something like that dai. Shine dai amfanin shi black screen. Ok, shine amfanin shi. To yanzu abu na gaba shine zamu nuna muku yadda za a yi ku saita wannan app ɗin naku. Bari mu shigan shi, kun ga cikin shi yadda yake. Setting ɗin shi ba wani wahala bane ba, kawai kana shigowa zaka bashi permission ne. Bari mu mishi clear data saboda kowa ya ga yadda abun nashi yake. Ok, kana shigowa setting kamar haka zai buɗe da kai setting. Kawai display over app ɗin nan zaka taɓa, gashi nan, sai kayi, in ka kulle shi haka, maybe kai zaka gan shi a kulle. Bari ku ga. To na kulle, bari sai na dawo cikin app ɗin haka. In na shiga zai nemi na bashi permission, kun gani, sai ka danna alamar OK. Yana kai ka ciki, sai ka nemo app ɗin a nan wajen. Bari muyi searching ɗin shi. Gashi nan, bari in nemo shi daga screen ne. Ok, kun gan shi ya fito app ɗin. To kawai sai kayi scrolling, gashi nan display, kawai sai ka danna alamar open. Kana danna alamar open, shikenan, sai ka koma cikin app ɗin. Ashe a cikin shi nake, back zan yi. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan yayi back. To kawai sai ka danna alamar play ɗin nan. Kun ga wannan ɗan alamar wannan ɗin ya fito, sai kana taɓa shi zata shiga, sannan kana taɓa shi ka danna alamar unlock, sai ya fita. Ok, wannan shine a ɗan taƙaice yadda ake aiki da wannan black screen ɗin. Ok, bari mu je next app. Ok, app ɗinmu na gaba shine gashi nan, bari na je kan shi. Ga app ɗinmu na gaba, kun gan shi nan, Screen Master. Eh, shi amfanin app ɗin nan screenshot. To screenshot, wayar yawanci tana screenshot, amma screenshot kana yin shi ne kamar guda ɗaya. To amma shi wannan app ɗin zai taimaka maka kayi screenshot ko guda nawa kake so. Kamar ka zo waje kana so kayi screenshot, to zaka iya yin shi da wannan app ɗin. Zaka iya yin screenshot da shi kamar yadda kuke gani. Bari ku ga, bari in taɓa kan shi, kun gan shi? Zaka iya yin screenshot ko nawa ne, ko nawa kake so. Bari na nuna muku example ɗin screenshot ɗin da na yi alal misali da shi.
Kun ga nan ga screenshot ɗin nan kuma gaba ɗaya shi ne irin wannan screenshot ɗin a tsaye a jere one time. Kun gan su? Duk shi ya yi min wannan screenshot ɗin. Za ka iya yin aiki da shi kuma successful zai maka screenshot ɗin ko guda nawa kake so. Kun ga ga wani ma duk ya maka screenshot ɗinsu. To one time zai dinga yi maka irin wannan abun. To amma shi matsalar shi, app ɗin yana working ne a under the screen record ne, kuma kun san ba a screen record guda biyu a waya ɗaya. To shine matsalar. Yanzu in ina screen record, to yanzu idan na ce zan ƙara yin cancel zuwa na screen record ɗin shi, ba zai wannan ba, zai kashe min screen record ɗina, sannan shi ma ya ɗauki nashi. To yanzu amma dai abin da za mu yi na gaba shine na yi ɗauki hotunan yanayin yadda ake saita shi. Bari mu je na nuna muku yanayin yadda yake. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu ga shi nan yadda yanayin yadda ake shi yake. Kawai za na nuna muku. Bari na yo back. Ok, bari na nemo wajen. Yawwa, ok, kamar yadda kuke gani, in kuka buɗe shi kuka bashi permission, idan kuka tashi yin screenshot zai buɗo, zai nuno muku waje kamar haka. Wannan ɗan abun. Ok, bari mu je na farkon ku gani dai first screenshot da na yi a lokacin. Ok, bari na duba wannan ne. Ok, kamar yadda kuke gani, da zarar ka yi screenshot, yawwa, ga shi nan. Kun ga nan wajen, nan shine screenshot ɗin. Za ku taɓa, kuna taɓawa zai baka damar plus nan wajen. Ga plus ɗin nan, sai ka tattaka ta, kana taɓa ta zai ta maka screenshot ɗin a layi, zai ta yi ta yi ta yi ne. Kun gani nan, gashi nan uku, kun ga ga huɗu, kun gan su, gashi nan ɗaya, biyu, uku, huɗu nan wajen. Bari na nuna muku. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, kun gani? Sannan ga wani ma, ga wani nan screenshot ɗin. To shi haka app ɗin ne yake. To kawai kuna buɗewa sai ku bashi permission, kuna bashi permission sai ku danna alamar plus, kuna gamawa sai ku danna alamar good ɗin nan, sai ya muku saving. Za ku ga ya fito kamar haka. Za ku ga sun fito kamar haka, kamar haka. To sai za ku ga ya fita. In ɗaya kuke so sai ku yi aiki da shi. Yanzu ina taɓawa zai cancel.